Leo ya yi gargaɗi game da haɗarin amfani da ƙirƙirarriyar basira ta AI. Shugaba Trump ya yi kira ga ƙasashen Larabawa da Pakistan su kyautata alaƙar su da Isra'ila. A Najeriya, 'yan ƙasar ne ke koka game da yadda farashin gas ɗin girki ke ci gaba da yin tsada.
Na ji kuɗin lissafin da na zo da yi, kuɗin ya wuce haka, 1,800 keji ɗaya. To gaskiya ni dai a yanzu dai zan sai na 1,000 ba don kun saboda shi ma saboda irin emergency. To yanzu zan je in sayo itace ba don kun saboda ya fi sauƙi.
A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ce ta ba da izinin fitar da dabbobi zuwa Algeria kaɗai na tsawon wata guda. To koya 'yan kasuwar suka ji da wannan mataki?
Bai dace ba a ce an ba wasu dama su yi kaza, an bar ma an hana ma wasu dama. A bar kowa shi yadda ya dace. Lokaci ne da an yi shi aka kare bayan sallah, shi kenan, kuma sai dai wani labari. Ana iko ne, ana tahiya, ana tumka, ana warwara da kurakurai cikin al'amari.
A cikin bayaninsa na farko kan alƙiblar Cocin Katolika, Fafaroma Leo ya yi gargaɗi game da haɗarin amfani da ƙirƙirar basira ta AI, inda ya kiran a samar da yadda za a yi amfani da ita ta hanyar da ya kamata. Takardar na yi wa 'yan ɗariƙar Katolika ƙarin bayani ne game da koyarwar cocin kan amfani da fasahar. A cikin saƙon, Fafaroma ya nemi afuwa kan tsawon lokacin da aka kwashe kafin cocin Katolika ya yi Allah wadai da bautar da bayi, inda gargaɗin cewa AI na iya ƙirƙirar sabbin hanyoyin yin bauta. Fafaroma Leo ya kuma gargaɗi game da amfani da ƙirƙirar basira ta AI a fannin aikin soji, inda ya ce dole a raba AI da makamai. Shugaba Trump ya ce ya kamata Saudiyya da sauran ƙasashen Larabawa har ma da Pakistan su kyautata alaƙar su da Isra'ila a wani ɓangare na ƙoƙarin da ake yi na samar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Trump na so ƙasashen su sanya hannu kan yarjejeniyar Abraham, wadda tuni ƙasashe da dama suka sanya mata hannu. Buƙatar Mr. Trump dai na zuwa ne a yayin da gwamnatinsa ke ƙoƙarin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Iran.
In his latest comments, Mr. Trump has said that there'll be either.
Wakilin BBC ya ce tsokacin Trump na baya-bayan nan ya ce ko dai a cimma gagarumar yarjejeniya mai ma'ana ko kuma a bar batun gabaki ɗaya. Sai dai jami'an Iran sun ce har yanzu akwai abubuwan da ba a kammala ba kafin cimma yarjejeniyar. Hukumomi a Uganda sun tabbatar da mutum biyu sun kamu da cutar Ebola, wanda ya sa adadin waɗanda suka kamu da ita a ƙasar ya kai bakwai tun bayan da aka gano ɓullarta kwanaki 10 baya. Mutanen biyu dai duk sun kasance ma'aikatan kiwon lafiya ne da ke aiki a wani asibiti mai zaman kansa a Kampala, kuma a yanzu haka suna karɓar kulawa. Jami'an kiwon lafiya na bibiyar mutanen da suka yi mu'amala da su, kuma sun buƙaci 'yan ƙasar su bayar da rahoton duk wanda suka gani yana nuna alamun kamuwa da cutar. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce zuwa yanzu mutum 220 ne ake zargin sun mutu sakamakon cutar ta Ebola. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani kakakin gwamnatin Taliban na Afghanistan ya ƙi amsa tambayar da BBC ta yi masa kan lokacin da ko kuma za a bar 'yan mata da mata su ci gaba da zuwa makaranta. Gwamnatin Taliban ɗin dai ta haramta wa matan da suka kai shekara 12 zuwa makaranta, jim kaɗan bayan da ta ƙwace mulki shekaru 5 da suka gabata. Kakakin gwamnatin Hamdullah Fitrat ya ce gwamnatin Taliban ɗin na ta duƙufa wajen baiwa mata haƙƙinsu ƙarƙashin dokokin Musulunci. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce idan matakin haramcin na Taliban ɗin ya zarce har shekarar 2030, za a tauye wa mata fiye da miliyan 2 damar samun ilimin gaba da firamare.
When I see men my age who have graduated and are going to university,
Wata 'yar Afghanistan kenan take cewa idan na ga maza sa'o'ina sun kammala sakandare har za su shiga jami'a, kuma ni ba zan iya samun damar hakan ba, sai in ji wani baƙin ciki a raina. Hukumomi a Bangladesh sun ce ana zargin fiye da yara 500 sun mutu a ƙasar tun daga watan Maris bayan da aka samu ɓarkewar cutar ƙyanda mafi muni tsawon shekaru. Sun kuma ce akwai akalla wasu yaran 500 da aka tabbatar sun kamu da cutar ko kuma suna nuna alamun kamuwa da ita.
Over 60,000 confirmed and suspected cases have now been
Wakilar BBC ta ce zuwa yanzu mutum 60,000 aka tabbatar sun kamu da cutar ko ake zargin suna ɗauke da ita a faɗin ƙasar.
Gwamnatin Bangladesh ɗin dai na ci gaba da gudanar da gagarumin gangamin yin allurar rigakafin cutar. Sai dai ba lalle a ga tasirin hakan ba nan da watanni masu zuwa, duk da cewa ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta ce ta soma ganin alamun raguwar cutar a yankunan da cutar ta fi shafa. Ƙyanda dai cuta ce da ke yaɗuwa sosai ta hanyar yin tari ko kuma atishawa. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe ki Aisha Aliyu Jafar. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Trump ya caccaki masu sukar yarjejeniyar da Amurka da Iran suka cimmawa, wato inda ya kira su da wawaye ko kuma waɗanda ba su san ciwon kansu ba. Yayin da a ɓangare guda jami'an Iran suke nuna shakku kan yarjejeniyar. Ga rahoton Habiba Adamu.
Wannan jani'in jakan ya fara zama jiki a 'yan makonnin da suka gabata kan tsagaita wutar da ke ci gaba da kasancewa maras sauƙi. Shugaba Trump ya yi magana mai kaushi kan yiwuwar cimma yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran, sai dai rashin yiwuwar cimma hakan na ƙara ƙaruwa a cikin sa'o'in da ke biyo baya. A kalamansa na baya-bayan nan, Mr. Trump ya ce za a cimma yarjejeniya mai kyau ko kuma kwata-kwata ma ba za a cimma komai ba. Jami'an Iran sun tabbatar da cewa akwai wasu shirye-shirye a ƙasa, amma ba su nuna alamun cewa matsalolin da suka shafi mashigar Hormuz da kuma burinta na shirin nukiliya sun kai matakin da ɓangarorin biyu suka gamsu ba da zai kai ga sanya hannu kan yarjejeniya, ko da kuwa ta wucin gadi ce. Kalaman kakakin harkokin wajen Iran Ismail Baƙai sun zo ne bayan sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce akwai yiwuwar cimma amincewa a yau Litinin. Sai dai babu wanda zai iya kirarin cewa hakan na nufin rattaba hannu akan yarjejeniya nan kusa. Kafar watsa labarai ta CBS da wakilin BBC a Amurka sun bayar da rahotannin cewa wasu bayanan sirrin Amurka sun yi amanna cewa jagoran addinin Iran Mojtaba Khamenei, wanda aka ji wa ciwo a harin da Isra'ila ta kai a ranar farko na yaƙin, harin da ya kashe mahaifinsa, yana ɓoye ne a wani wuri wanda ba a bayyana ba. Kuma hakan ya sa sadarwa tsakaninsa da wakilansa na da wuya, lamarin da ke haifar da jinkiri kan tattaunawar da ake yi da Amurka. Farashin mai ya matuƙar faɗuwa yayin da kasuwannin shinku na nahiyar Asiya suka hauhawa a ranar Litinin bisa fatan cimma yarjejeniya. Yarjejeniyar da ake magana a kai dai ta raba kan 'yan jam'iyyar Trump na Republican, inda wasunsu suka fito fili suke cewa ta yi matuƙar sassauci ga Iran.
Rahoton da Habiba Adamu ta haɗa mana kenan. To masana na ci gaba da tsokaci game da ci gaba da kasancewar Najeriya a matsayin ƙasa ta uku mafi yawancin bashi daga gidauniyar raya ƙasashe ta duniya IDA da Bankin Duniya ya samar. Rahoton da gidauniyar ta IDA ta fitar na watan Maris ɗin 2026 ya nuna bashin Najeriya ya kai dala biliyan 18.5 idan aka kwatanta da na shekarar da ta gabata. Bashin da ya ƙaru da dala biliyan 1 da miliyan 200. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
A cewar rahoton na Bankin Duniya, Bangladesh ce yake kan gaba a jerin ƙasashe da suka fi cin bashi daga gidauniyar raya ƙasashe ta duniya wato IDA da dala biliyan 22 da miliyan 700, sai Pakistan da ke biye mata baya da dala biliyan 19 da miliyan 200. Yayin da giwar Afirka wato Najeriya ta kare kambunta a matsayin ta uku, inda ake binta bashin dala biliyan 18 da miliyan 500. Rahoton ya kuma bayyana cewa jimillar bashin da Bankin Duniya ke bin ƙasashen duniya ya kai dala biliyan 230 da miliyan 800 zuwa ranar 31 ga watan Maris ɗin 2026, inda bashin da ke kan Najeriya ya kai kimanin kashi 8 cikin 100 na kafataninsa. To kowane kallo masana ke yi wa wannan batu? Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage malami ne a tsangayar koyar da tattalin arziki a Jami'ar Northwest ta Kano.
Wannan ana magana ne iya na bashin Bankin Duniya da Najeriya ta ci. Wanda idan ba mu manta ba, ina ga tun kamar a shekara 2 da ta gabata akwai lokacin da Indiya tana gabanmu. Amma saboda tsabar cin sababbin basussuka daga wannan banki, sai da Najeriya ta zo ta wuce Indiya. Saboda haka a yanzu muna mataki na uku. Kuma idan muka duba nauyin bashin nan iya na World Bank ɗin nan, ya doshi dala biliyan 20, saboda a yanzu haka yana kimanin dala biliyan 19 da dala miliyan 890. Kuma su babban banki suna da ɓangarori biyu ne da suke bada bashi. Akwai wanda ake kira IDA, ma'ana International Development Association. Shi wannan ana bada bashi ne mai rahusa. To ganin wannan rahusa, saboda ana bashi ne a ƙananan kuɗin ruwa, yasa Najeriya suka rinka matsawa da ciwo basu suka wannan ɓangaren, wanda a nan ɓangaren kaɗai mun ci bashin da ya kai dala tiriliyan 18 da yan kai.
Ta yaya wannan bashin zai shafi 'yan Najeriya?
Wannan haraje-haraje da muka ga muna ta biya, ana ta ƙara mana haraji kullum, ana cikin sauya fasalin haraji a Najeriya. Wannan magana ce ta bashi. Yaya gwamnati za ta matsi kuɗin nan daga cikin al'umma?
Kamar yana da alaƙa da su cire tallafin man fetur kenan da sauransu.
Yana da alaƙa ta kusa ta jini, saboda a cikin kunshin waɗannan basussuka akan ba da sharuɗa, kuma ɗaya daga cikin sharuɗan da aka ba da shine maganar a cire tallafi. Abin da gwamnati ya kamata ta yi shine ta inganta yanayi na.